Zoben alkawari sai ɗan alkawari, na afka yanayin tunanin ya ta gari, ko da ma na waye. Zoben alkawari, alkawari.
Allah ki hau mu je sai ki bi jirgin yamma ki koma gida.
Yawwa, na tuna. Na tuna, na tuna, na tuna. Jiya da muka je wurin da ka kai mu wurin cin abinci ni da mijina. Na cire zoben na ije shi kan tebur, na man ina ga a nan kan tebur na manta na tashi ban mayar da shi hannuna ba. Na tabbata ina wurin, dan Allah ka kai ni shagon cin abincin nan, daga nan shi kenan.
Mijina. Kin san me ya kira da miji kuwa? Sunan miji ko mata babban suna ne. Ba kowa ke iya samun ta ba, sannan hanya da za a kira mutum miji ko mata hanya ce mai mugun tsawo. Ki bar wannan shirman ki koma gida.
Ne sai ka kai ni. Please. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah.
Shikenan. Amma ki sani, wallahi daga wannan shagon abinci idan muka je babu inda zan ƙara zuwa. Na dai gaya miki kenan.
Na yarda, na yarda.
Kuma sai dai ki dinga jan wannan jaka a hannunki dan sai na je na maida musu da mashin tukunna. A ba su da inda zai je da mashin.
A kafa yanzu zan riƙa a hannu zan riƙa jan.
To mashin din ta wuce ni kadai?
To kai ba za ka riƙa ja ba?
Ba zan ja ba, in ba za ki ɗauka ba ki bari. Kawo mu je. Kawo mu je mana, maida musu da mashin din su.
Ke bani zoben alkawari, kula da ke ni na yi ƙudiri, zan je na nema miki shi, kin ce da ni zoben alkawari ne.
Sai da zuwa ranar Litinin zan zo same ki insha Allah sai mu je.
Kana nufin zan zauna a ɗakin nan har zuwa Litinin? Haba, babu wani wurin da za ka kai ni? Ya kamata ka ƙara nuna min wasu wuraren ko?
So ke da goya ki a bayana da ta yawo da ke duk inda yake so da kai ki? Me zo da ke a garin nan? Yawo kika tsaya yi ko ki tsaya domin neman zobe ne?
A'a, ina nufin ka kai ni wurin shaƙatawa ko gidan kallo haka, wurin je jin daɗi haka, amma ya zan ƙunshe cikin ɗaki.
Zoben alkawari ne.
To lokacin da miki. Na rantse da Allah idan kika ce za ki wannan rawan kan naki a garin nan, samarin garin nan sai sun sai ta ki wallahi. Ki riƙe mutuncin ki. Yarina ta bani mamaki ba. Wai ka san me take gaya mun?
Sai ka faɗa.
Saboda tsabagen ba tunani a kanta wai gaya mun take in kai ta yawo ita da ba ko ina ta sani ba a garin nan.
Ne kawai.
Matsaloli da yawa sun faru ne a lokacin. Saboda lokacin da muka je gurin masu shagon abincin wai ashe ba sa fitowa ranar Lahadi. Yau abin ya bani mamaki amma sai ta ɗan fara bani tausayi kaɗan. Hakan yasa kawai nace ta koma hotel ɗin da ta ce min ta kama ta jira zuwa gobe. Sai ina ga barin bita.
Zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari,
Zoben.
Alkawari, zoben alkawari, alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Ah, ke za mu ci gaba da aiki. Ake sana'a Alidu a TV na ganta ana ta.
Kai, cira hannunka a jikina.
A ban oga, ni mabiyinka ne fa, kuma wannan kayana ce, wannan kayan kayan kwari ce ba iri na.
Yaro bai wa yau. Daga yau sai yau nan gurin. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yanki na ne. Kar ta ƙara zuwa nan gurin saboda na ga a can tana da kyau. To ka gaya mata nan fada ta ce kar ta ƙara zuwa nan gurin.
Na gode baban yaya, na gode. Na gode baban yaya. Ke, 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 ke.
Zoben alkawari sai ɗan alkawari na afka yanayin tunanin ya ta gari.
Bilkisu, miƙe. A duk gidan nan waye ustaz, ki kalli gemun kowa. Kalli gemun kowa.
Yanzu da Allah ya kiyaye na ga fitowar ki, me yake tunanin zai faru yau? Eh, da yanzu labarin ki ya fara yawo a Facebook, Instagram da duk wata social media ta garin nan. Banda ba ki da hankali ba ce miki kake fito ba.
Ah, malam, kar ka ƙara ce mun mara hankali. Wani irin magiya ne ban maka ba, akan ka fita da ni, amma ka ki. An ce maka ni kazar kulle ce? Ah, malam, kar ka ƙara mun faɗa, ba na so.
Idan baki zama kaza kullu ba, za ki zama kaza soyawan gayen garin nan wallahi. Da ba duk mata haka suke, iya daɗewan kada su iya matsalar da za su samu maka.
Ai da baka zo ka ɗauko ni ba da ka ƙyale ni, tunda ni ba ƙaramar yarinya ba ce.
Dan Allah ma in tambaye ki. Shekarar ki nawa da duk wannan magana?
Ba ruwanka da shekara ta. Ba ruwanka da shekaru.
Ana ga wanda yake ne ko ya shekara 5 ma ba za ta iya yi ba. Kuma dai ba ki kai shekara 5 ɗin ba ne.
Da ban kai ba shine ake shirin yi min aure? Ni wallahi tala ba don ina neman abu a wurinka ba, wallahi da sai na maka rashin mutunci.
Haka ne, ba yarinya ba ce, dama yanzu zaki ci gaba da kula da kanki ai.
To malam, ai baka soke alƙawarin da ka ɗauka ba. Jibi za ka raka ni fa na je na ɗauko zobe na. Daga nan sai ka bar ni.
Yanzu me kike so na miki to?
Kawai ka raka ni gida.
Yadda kika samu hanyar zuwa da duk kwane-kwanen da kika yi kika zo nan, haka za ki samu hanyar da za ki koma gida.
To ba ka tsoro wani abu ya faru da ni?
Ke ba yarinya bace, za ki ɗaukan komai.
Kai kuma me da daga baya? Ai ya riga da ya wuce.
Yara ne idan suka yi magana suke tunanin kamar ta wuce. Wannan dalilin ne yasa idan babba zai yi magana sai ya tauna.
To da Allah ina roƙon ka ni ji wallahi ka taimaka min. Ka kai ni gida, wallahi tsoro nake ji. Dan Allah.
Ki bani zoben alƙawari, na tabbata ni zan ci gari. Ki bani zoben alƙawari, kula da ke ni na yi ƙudiri, zan je na nema miki shi. Kin ce da ni zoben alƙawari ne, zoben alƙawari ne, ki bani shi ko da ma nawa.
Zan zo gobe duba ki. Kuma na rantse da Allah idan na zo na tadda ba ki nan ku, wallahi babu ni babu ki. Sau na lura rawar kanki ta fara fin ƙarfi na. Na ba ta jin magana kawai ta za mu janna.
Cucun waki na ce yarinyar banza kai. Eh? Kin ci gidanku, ka ga yarinyar banza? Ya? Kin ci gidanku.
Dan Allah ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri.
Kai ba Allah ka san ranar da aka dinga fama ana gyara wannan gurin? Ya?
Ya haƙuri dan Allah ya haƙuri, barin gyara ma, barin gyara ma.
Ban da yarinyar banza ce ita?
Wannan ne a jikin kana nufin kawai ina cikin ɗaki na sai na kishi kaina cikin atamfa ko wani abu? A'a. In za ka shigo ka shigo. Ina son ka.
Mene?
Ai Hausa ne.
Ba ki da hankali.